أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Adabul Islam. Fatan cewa abubuwan da muke faɗa ana bin mu a hankali. To yau kuma sai mu je ga mada, tunda mun yi bayani na a dunkule, to sai mu je ga kuma bayani. Mun yi bayani kuma a kwanakin da suka gabata game da sihiri ko kuma sammu na raba tsakani. To daman guda tara ne. Yanzu mun yi magana a makonnin da suka wuce akan abubuwa na gabaki ɗaya. To kuma sai mu je ga na biyu, shine sammu da aka yi saboda soyayya. Ma'ana, mutum ne kawai wani abu ne ya haɗa ku da shi, ko ƙila halinka ne, ko wani abu daban ne, to amma sai kasance ka kaman baya son ka, to sai kace to bari ma na mallake shi gaba ɗaya, bari ma na yi abin da zai kasance wato ya so ni. Shine irin yadda akan yi wannan, shine duk sanda mutum, wato akan yi ne da ko dai ƙasar da mutum ya taka, in ya ɗaga ƙafarsa kawai sai a ɗebi irin wannan ƙasar, ko kuma wani tufa wanda kake da shi musamman na jikinka ba sabo ba, wanda kake yawan sawa, kaman hula, kaman safa, kaman dress haka, ko wando pant, ko kaman a ce riga, wato brazier, rigar mama, ko kuma irin wata riga yar ciki haka wacce ne take jikin mutum haka. To da irin waɗannan ake haɗawa. Don wannan duk sanda kaga cewa jikin rigar ko an yanka, ko ka nemi wani hankicinka na yau da kullum da kake amfani da ka rasa, ko ka nemi wandonka ka rasa, ko ɗan kwali an rasa, to irin wannan mutum sai ya fara ƙoƙarin dai yin hirji na wato na sammu, don mai yiwuwa an ɗauka ne don aje a irin wannan. Kuma galibi mafi yawa akan ji a binne ko dai a dokin ƙofa, ko kuma a binne a cikin gidan. To don wannan duk irin waɗannan su ma duk a riƙa taka tsantsan da irin wannan. To saboda haka da irinsu ake. Saboda haka wato abin da ake wannan kuma tun zamanin ma da, tun kafin addinin musulunci ya bayyana, shine ake cewa attiwala, shine tiwala, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce arruqa wat tamam wat tiwala shirkun. Shi ai mutum ma ya ce wai zai yi wani asiri wai dan ya jawo soyayya ga wani, wato yasu kamar irin yadda mata suke yi, su je gurin boka akan ya ba su magani wanda za su zo su yi wai don su mallake mijin ko don mijin ya so su, to ta hanyar sihiri, ta hanyar bokanci. To wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirka ne. To shi wannan idan mutum ya kasance an yi masa irin wannan, shi kuma ta yaya za a gane? Tunda yake dai wannan shi ba wani abu aka yana yi ba, shi ba hauka a gani yana yi ba, shi ba wani abu, to yaya za a yi a gane wannan soyayyar ba soyayya ce ta Allah ba? Akwai soyayya ta Allah wacce Allah ne ya kawo ta. To ya za a gane wannan soyayyar ta san mu ce? To idan mutum ya aga cewa yana ashagafu wal mahabbatu azza'idatan, wato soyayyar ta kasance wato ta ƙaru, wato damuwa da ita matar ko damuwa da namijin da matar take ya wuce irin yadda aka saba, to na ɗauka cewa akwai sammu a cikin wannan lamari. An ragaba ashadida fi khasratil jima, ko mutum ya kasance ko mace ta zama cewa ita dai kullum banda abin a sadu da ita, mijin nan nata isa da ita, ba abin da ta damu da shi, ko kuma shi ya ji kullum ita kaɗai kawai ya damu kullum sai son saduwa da ita. Na uku kuma adamu sabr anha, mutum ya ji cewa baya iya haƙuri da wannan matar, sansan ba zai iya haƙuri ba, ba zai iya tafiya nan da can ya batta ba, ko tafiya yi sai ya ga cewa hankalinsa yana kanta. At-talahhufu shadid li ru'yatiha, ko kuma duk sanda ya ganta wato ya ji wato wani damuwa da soyuwar zuciya a sanda ya ganta. Ta'atuhu laha amya'a, ko mutum ya je yana yi wa matar tasa biyayya wato a makance, wato duk abin da ta ce ya yi.
Sawa'un wannan abin nata ne, sawa'un wannan abu na 'yan uwanta ne, na ƙawayenta ne, duk abin da ta ce yi kaza kawai sai a ga yayi. To babu shakka wannan in aka samu biyu daga cikin waɗannan abubuwa da muka ambata guda biyar, to wannan soyayya ba ta Allah ba ce, wannan soyayya ba ta ɗabi'a ba ce, ba irin wacce aka saba ba ce, wannan soyayya wani abin aka yi, soyayya ce wacce ta shafi ta sammu. To kuma mun gaya muku irin yadda yakan kasance, wato ya zama a yi maganin irin wannan. To shi irin wannan dama abin da yakan faru shine mun gaya muku cewa wani lokacin kuma akan yi rashin sa'a, ya kasance mijin nan ita kaɗai yake so. Idan aka yi rashin sa'a kuma sai ma ya zama gaba ɗaya banda ita ɗin, kuma dukkan sauran mata ma, har ma uwarsa, har ma ƙannansa da yayyinsa mata baya son su, kamar ya zuba musu wuta, kamar ya ƙone su, sai dai ita kaɗai wannan kawai. To wani lokacin kuma akan samu kuskure idan aka samu ko dai ya kasance ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya, ko kuma ya kasance a samu marar basira daga cikin masu irin waɗannan magunguna ɗin, har sai ya yi ma abin da zai ce ma duk mata ma gaba ɗaya, ko kuma duk maza gaba ɗaya kada ta so kowanne ma, sai dawo to mijin nata ma ba ta son sa, duk sauran mutanen ma ba ta son su. Ko kuma a yi wato ya zama cewa tana nufin cewa banda ita kaɗai kada ya so kowa, sai a yi kuskure sai ya ce kuma wato kada ma ya so kowace mace, shikenan. To kuma dama shi sihiri ko sammu dama da aljanu ake haɗawa. Saboda haka su aljanu in sun ji wannan sai su ci gaba da aiki kawai abin da aka sa su. To saboda haka sai ya kasance kuma mutumin ya dawo hatta ita ɗin ma wacce ta saka shi, wato wacce ta yi sanadiyar yin wannan aikin kuma ya dawo baya santa. Kamar irin yadda ya taɓa faruwa irin wannan ɗin, mijin ya dawo baya son matar, baya son uwarsa, baya son kowa, duk dai mace ma dai gaba ɗaya a duniya baya son ta. Abin ya dame ta, ta tuno ashe fa wannan abin da ta yi ne wanda malamin ya mata shine ya ja wannan. Ta tafi ta tambaya, ta samu almajiran malami, to ina malam? Aka ce ai malam yau muna jin dai ya kai wajen wata 2 da mutuwa. Saboda haka murna ta koma mata ciki, babu damar yadda za a yi a samu makari. Dama malamin shi za a zo ya karya. Haka nan ta zauna ba aure. To wannan shine da in za ka haƙa ramin mugunta ka haƙa daidai irin yadda ko da ka faɗa ka fita. To yadda ake yin maganin idan an fahimci wannan abu soyayya ce, wannan soyayyar ba ta Allah ba ce, to ya za a yi wa mutumin nan magani, ko ya za a yi wa wannan matar magani? To da farko dai sai a karanta wannan ruƙuya ɗin nan wacce muka ambata, waɗannan ayoyi waɗanda muka ambata har kashi 20. To idan aka karanta ga baki ɗaya ba tare kuma da an tsallake kowace aya ba, to shikenan sai a zo sai ya kasance, amma a sanda ake karanta wattaba'u ma tatlu shayaɗinu ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman, to waɗannan ayoyin su ne kaɗai za a canza. Misali mun ce idan an zo abin da za a karanta wa shi mara lafiyan nan ya kasance aljanin ya yi magana, ko kuma ya kasance a ji jiki ya canza, ko kuma a ga cewa shiru ba wani abu da ya faru, shine za a karanta Fatiha, za a karanta farkon wato Baƙara, alif lam mim, sannan a karanta wattabu ma tatlu shayaɗinu, ayoyi ne guda biyu a suratul Baƙara su ma suke, sannan a karanta wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim zuwa ya aqiluna, su ma a Baƙara suke, sannan a karanta ayatul kursiyu, sannan a karanta amanar rasulu, sannan a karanta shahidallahu, sannan kuma karanta inna rabbakum lallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin a cikin suratul Arafi, sannan a karanta wa auhayna ila Musa an alqi asak, sannan a karanta qala Musa ma ji'tum bihi sihir, 10 kenan. Sannan kuma sai a karanta innama sana'u kaidu sahir, sannan a karanta afasibtum annama khalaqnakum abasa, wato ayoyi ne a ƙarshen suratul Mu'minu. Sannan a zo a karanta wasafati safa, ayoyin 10 a farko. Sannan a zo a karanta wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an, wannan kuma a cikin ma khalaqna suke, wato hemin ma khalaqna. Sannan a zo a karanta ya ma'ashal jinni wal insi, sannan a karanta law anzalna, Ayoyi ne guda huɗu a ƙarshen Suratul Mujadala a Hashari, sannan a zo a karanta Kuluhiya, sannan a zo a karanta Qul huwallahu, sannan Falaki, sannan Nasi, 20 kenan. To a sanda ka zo za ka karanta wayannan ayoyi, to wata ba'u ɗin da muka faɗa, to sai ka tsallake wata ba'u, kar ka saka ta, in dai abin da ya shafi an fahimci cewa sammu ne na soyayya. To abin da za ka shi ne sai ka karanta a wayannan ayoyi, su ne aya ta 14 da 15 da 16 a cikin Suratu Tagabuni, wato Yusabbihu kenan a ƙarama. Abin da karanta shine: ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahazaruhum wa in ta'afu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitina wallahu indahu ajrun azim. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To waɗannan ayoyi su ne za a canza a sanda idan an zo za a karanta wattaba'u ma tatlu shayaɗinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayaɗina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila ala malakaini bi Babila Haruta wa Marut, har zuwa da khairul law kanu ya'lamu. To su ba za a karanta, sai a karanta wannan a maimakon su. To galibi za ga cewa mutumin nan ko matan nan wacce aka yi wa sammun soyayya, ita ma wato ta aljanin ya zo. Idan ya zo, to shikenan, galiban yusr al-masahuru bi hadha an-naw'i min as-sihr wa innama yash'ur bi taqdir fil atraf. In ko bai zo, wato zai ji yatsotsinsa ne na kafa ko na hannu ko kansa ko wani guri dai nasa a gefe-gefe, wato yana ciwo, wato kaiwa, ko kuma ya ji ciwo a kansa, ko kuma ya ji damuwa a kirjinsa, ko kuma ya ji ciwo mai tsanani a wato a cikin uwar hanjinsa, wato a tumbinsa. Wato musamman idan dama maganin nan shansa aka yi a ciki ko ci aka yi, don galibin waɗansu sammace-sammacen da ake na soyayya ma bayarwa ake, a abinci ake ci. To idan ya kasance ba a samu wani ciwo a cikin, wato bai yi ciwo a cikin cikinsa ba, amma ya ji yana bai kuma ji wata alama ta zai yi kaman kumallo ba, to shi kuma sai a karanta waɗannan ayoyi a ruwa a ce da shi ya sha, kuma isha ruwan nan a gabanka. Idan ya yi kumallo, wato ya rawaya kaman yalo ko kuma ja ko baki, to ka tabbatar cewa wannan sammun ya karye kenan, alhamdulillah kenan. Idan kuma ya kasance kumallon da ya kasance cewa ba rawaya ba ne, ba ja ba ne, ba baki ba ne, to sai ka ce da shi to ya sha wannan ruwan har ya riƙa shan wannan ruwan har misali mako 3 ko ma fiye da haka. Don galibi idan ya kasance a karan farko ba a samu galaba da shi aljanin da aka haɗa baki aka yi sammun nan da shi ba, to kuma ya zama kenan, wato ya zama irin mutamarridin nan ne kenan, to sai an tashi tsaye kenan. Kuma a koda yaushe a yi ƙoƙarin ɓoyewa. Duk sanda ya kasance aka fahimci, mutum ya fahimta cewa akwai wannan sammu a cikinsa, to yi ƙoƙarin ɓoyewa. Kar ya ƙarfi ai na je guri kaza ko na je guri kaza, ƙila sai ya kasance wanda ya ɗin nan yana lura da shi, da ya ga ya fara samun sauƙi, to zai binciki menene ya faru. Da ya ga zaman nan an fara takun saƙa, to zai fahimta cewa to ko wani abu ne. Dan wannan zai bincika, da ya gano ko dai sake ɗaukar mataki ko kuma ya kasance ya hana wannan abin tasiri kuma har yanzu. To shikenan, idan ya kasance aka ci gaba da shan wannan ruwa, to na ayoyin wa'in za mu ambata nan gaba, to babu shakka wannan sammun zai ɓaci, don wannan abu ne mai sauƙi. Ayoyin ku su ne: Qala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Wa awhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fagulibu hunalika wanqalabu sagirin wa ulqiya as-saharatu sajidin Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. To waɗannan su ne ayoyi. Ayoyin farko dai ƙala Musa tana cikin suratul Yunusa, ita ce aya ta 81 da aya 82. Ta biyu kuma ita kuma tana cikin suratul Arafi. A maimakon a fara gabatar da ita, to ba a gabatar da ita ba, aka faɗe ta daga baya. Ita ce aya ta 117 har zuwa 122. Sannan kuma sai a har yanzu sai a tofa innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Ita kuma wannan tana cikin suratul Dahe, ita ce aya ta 69. Sannan sai ayatul kursiyu, wannan sananniya ce. Sannan kuma wato waɗannan ayoyin su ne waɗanda wato za a tofa su a ruwa a baiwa mutumin ya sha, wanda a take zai yi kumallo. Kadan bai kumallo ba, wato sai dai a bashi, wato ci gaba yana shan waɗannan ayoyi, yana shan waɗannan ayoyi har zuwa sati 3 kamar kan da muka faɗa ko fiye da haka. To san mu dai in dai na soyayya ne, to alkadarinsa ya kare kenan. Kuma a lura sosai, mulahazatul iqifa ala al-mar'a li'annaha law alimat jaddadat lahu sihra marra ukhra. Abubuwan da muka faɗa kamar irin da shi ma mai wannan littafi yake faɗa a Sarim Battar, yake cewa to amma fa a lura fa, wato ana buƙatar mijin ya san yadda zai riƙa ɓoyewa. In namiji ne wanda aka yi masa wannan sihiri ko aka yi masa wannan sammu na soyayya, to irin waɗannan abubuwa da shan rubutun nan zai riƙa yadda zai ya ɓoye, ya san dai yadda zai ɓadda sau. Dan da ta gane, maza maza za ta gudu ta tafi wajen bokan ya sake jaddada wani kuma a yi wani wanda ya fi wannan wato ƙarfi kenan. To wannan kenan.